La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin 'Yar Fulani Ce, wallafar Sana S Matazu. Cikin kwanaki biyun da suka rage, ko ina cikin rigar Modibbo batun karawar Maryama da Jauro ake yi. Bakuna da yawa na furta wutar Maryama yayin da suke ƙara koranta Jauro, hakan kuma ƙara masa ƙaimi ne wajen dubanta a ƙaramin alhaki. Babu wanda ya san dalilin Maryama na son karawa da Jauro, don ta fita cikin tsawon filin dagan ne in ka ɗauke mahaifinta da kuma ƙawarta Mariye. Kafin ranar gari ya ɗauka, har ma da maƙotansu sun yi alƙawarin zuwa. Salihu na ɗaya daga cikin masu halartar wannan gasa domin ya samu labarinta a zuwansa na ƙarshe da ya yi cikin kasuwa. Duk bidirin da ake yi rigar Ardo ba su da labari ko ta hanyar 'yan leƙen asirinsu. A ɓangaren rigar Ardo kuwa abin ba a magana, domin dai cike suke da tararbabi sakamakon fari da ya samu gonakinsu. Ta ɓangare ɗaya kaɗai suke samun sauƙi zuwa biyu, samuwar Salihu a matsayin jaruminsu wanda ya fi kowa iya sarrafa wasan sanda yanda ruhinsa ke so. Wannan ya ɗan kwantar masa da hankali, don haka kullum cikin ƙarfafa masa gwiwa suke yi. A ɓangare guda kuma sun tanadi kyawawan mata tare da koya musu dabarun hilatar shagaltattun maza don cika muradansu. Ranar gasa gaba ɗaya filin ya ɗinke da jama'a daga sassa daban-daban na nahiyar tasu, yara da manya da kuma tsofaffi, sai tashin ƙarar sanduna daga yara masu sha'awar wasan da sunan gwaji don nuna tasu bajintar. Baka jin komai sai ƙarar surutai da masu musu kan wanda zai yi nasara. Duk kamar ɗaukewar ruwa wajen yayi tsit sakamakon ƙarasowar Baffa Abu. Sai kuma kallo ya koma bayansa, Maryama ce a tsakiyar wasu yara 'yan ƙasa da shekaru 12, kowanne riƙe da nau'in ƙwarya wadda ta ƙawatu da tsantsar basira irin tata. Sun zagaye ta a tsakiya, tana sanye da ainihin kayansu na farin saƙi masu kyau da ɗaukar hankali. Daga gefen hannunta duma ne da ta yi wa riƙon gicciye, wanda aka ƙawata shi da wuri fariƙal. Tunda ta taso wajen, Salihu ya kafe ta da idanu ta kafar rawanin da ya ɓoye fuskarsa, gurin a gazanan uku ukun da ke goshinsa, wanda ke bayyana asalin rigar da ya fito. Gaba ɗaya ta tafi da nutsuwarsa, tambaya yake, dama a rigar nan akwai mai kyawu irinta, duk da kasancewarta baƙar fata, amma ta fi julɗansa kyawu nesa ba kusa ba. Dan dai julɗe fara ce tas ga ta dokuwa, mabociyar tsayi da yalwar gashi, amma siririya ce ta ƙin ƙarawa. Babban abin da ya bashi sha'awa yadda yaran suka zagaye ta, ababen hannunsu sun fi komai ɗaukar hankalinsa. Wasu ƙwarran nasu an yi musu ado da jajayen duwatsu, wasu kuma wani maciji ne a zagaye da ƙwaryar. Za ka yi tunanin ɗora shi aka yi ba wai zanawa ba. Wasu kuma duma ne da aka kankare, aka ƙawata da wuri da igiyar kaba mai sirarren naɗi. Tunaninsa ne ya katse lokacin da ya ga wata duma mai samfurin giwa a jiki. Wani busasshen bafulatani ya tsinkaya yana faɗin, duk Maryama ce ta ƙera waɗannan ƙoran. Take ƙirjinsa ya tsinke, wani abu mai kama da hassada ya buge shi. Kaburgarsu babu mai fasaharsa, amma kuma yana jin ba zai iya rabin abin da yarinyar nan da aka kira da Maryama ta yi ba. Kafin ya gama tantance me yake ji, ya tsinkaye ƙara da shewar samari suna koɗa Jauro. Da idanu ya bi shi, babu laifi yana da ƙirar jarumta wanda za a nuna a filin daga, amma san bai burge shi ba. Ɗauke kai yayi yana kallon wata baƙar mace kusa da saurayin da yake koɗa Maryama, ita kuma tana jin daɗi da alama tana da jiɓi da ita mamallakiyar karsashin da ake koɗawa. Sai kunnuwansa suka jiyo masa tana faɗin, gaba dai gaba dai ɗiyar Abubakar, ɗaga Khadija jikar Modibbo, jinin Arɗa ko yaƙi ko ya so. Ja dai muna binki mai fasahar fitar da ƙwarya a cikin ƙwarya ba tare da ƙwantarewar hannu ba. An buga an barki aminiyar Mariye da shan Allah. Tafiya kike babu kwana-kwana, sak kike ba kya dudduko, amma akwai salo irin na hawainiya. Sai ya hango ta ɗago masa hannu tare da sakin murmushi. Lokaci guda suka haɗa idanu, ta yi ɗan jim tana ƙare masa kallo. Gabansa ne ya faɗi, bai taɓa jin razana bisa kallo daga wani namiji ba, balantana kuma mace. Kafin ya yi wani yunƙuri har ta shiga filin an so makarawa. Cikin ƙwarewa Jauro ke wasa da hankalin Maryam, tana biye masa har abin ya so taɓa zuciyar Salihu. Ji yayi kamar yayi tsuntsuwa ya karɓi aikinta gaba ɗaya.
Dan haushi yake ji, babban burinsa shine a ce ita ce ta lashe gasar, bai san dalilin farin ciki da nasararta ba. Can Jauro ya shammace ta ya bata kayi ɗaya, take wajen ya kaure da sowa da hargagin magoya bayansa. Abin ya taɓa rayuka da yawa. Can Salihu ya hango ‘yar tattarnan bafulatanar nan tana cizon yatsa, ƙarasawa ya yi kusa da ita tare da yi masa sallama. Bata amsa ba dan daga dukkan alamu a cike take. Ki yi haƙuri, ƙawarki za ta yi nasara, kin ji? Ya furta ba tare da haƙiƙance madogara ba. Ni fa ba faɗuwar ta ce damuwata ba, ina jin takaici ne kar ta kasa cimma burinta na haɗe gabar cikin gida. Ta yi subutar baki ba tare da ta ankare da wa take magana ba. Sake muskutawa yayi yana ji a ransa ƙarshen matsalarsa ya zo, matuƙar kuwa ita ta yi nasara. Cikin dabara ya buge cikin Maryama tsaf ta warware masa komai. Kai kawai yake gyaɗawa yana murmushi, farin ciki na zaga kowace kafa tasa. Sowar da aka saki ce ta sa Mariye kwasa guje ta yi cikin filin, shi ma ya rufa mata baya. Abin da suka riska ya girgiza su. Maryama ce ta yi wa Jauro kayi uku a lokaci ɗaya, wanda hakan ya yi daidai da nuna ita ce jarumar ta lashe wannan gasa. Take alƙalan gasa suka yanke hukunci, mahaifinta ya miƙe ya yi jawabi tare da nuna godiyarsa bisa soyayyar da suka nuna mata. Maganarsa ta ƙarshe ita ce, Maryama ce za ta jagoranci wasan sanda wanda zai gudana a ƙarshen shekara tsakanin rigagen nan guda biyu. Nan da nan surutu ya fara yawaita, wasu na ganin ba za ta iya ba, wasu na ganin yaya mace za ta jagoranci nahiyarsu, wasu kuma suna ganin ai za ta iya. Salihu murmushi kawai yake yana kaɗa kai. A wannan karan dole ya juya ragarsa yadda yake so. Zai yi amfani da kumajinsa wajen nuna musu ya yi karatun boko duk da ba mai yawa ba ne. Dole a samu sauyi a nahiyar su kamar yadda Maryama ke da karsashin kawo sauyi a nata nahiyar. Daga bisani aka nemi Maryama da ta yi magana, sai ta miƙe cike da ƙwarin gwiwa. Gaisuwa ta fara miƙawa ga jama'ar nahiyar da kuma godiya, daga nan ta fara bayani kamar haka. Ya ku jama'ar nahiyata, ina so kamar yadda kuke ji da gani kuma kuka ji daɗin bajintar da na nuna a karo na farko, ku yi min alfarma a matsayina na tsatsanku. Gaba ɗaya suka ruɗe, mun yi miki ya tauraruwar wannan nahiya. Jinjina kai ta yi tare da duban mahaifinta ta saki murmushi, ta ce ina so daga yau kada a sake zub da jinin wani ɗan ɓangaren rigar Arɗo. Matuƙar tsautsayi ya shigo da su tamu nahiyar, ko da kuwa kasuwanci ya zo yi, to ku siya kuma ku siyar masa. Take aka hau ƙunƙuni, wasu na da na sanin alfarmar da suka yi mata, tunda dai sun furta ba su da damar janyewa. Tana ankare da fuskokin kowannensu ta jinjina kai ganin yadda suka karɓi al'amarin. Duk wanda muka kama da saba umarnin doka za mu fitar da shi daga zuri'armu. Sai jikinsu ya yi sanyi. Babban abin kunya ne ka fita daga cikin zuri'arka a wannan nahiya. Nan da nan aka ci gaba da kiɗe-kiɗe da raye-raye. Daga haka Salihu ya silale ya koma tasa rigar cike da tunanin kaifin hankali irin na Maryama. Tunani yake, anya ma 'yar Fulani ce kuwa? Gaba ɗaya hukuncin da ta yanke ya baza gari har rigar Arɗo. Nan da nan hankalin wakilansu ya tashi domin suna da yaƙinin wani tarko ne aka naɗa musu. Sai dai a ɓangaren mutanensu murna suke yi sosai duba da cewar za su samu ƙaruwar ababen buƙata don sun daɗe suna da burin hakan, shi yasa ma suke shiga a sace, wanda akasari garin haka suke rasa rayukansu. Salihu tun da ya koma gida ya kasa samun nutsuwar zuciya, gaba ɗaya tunanin Maryama ya cika zuciyarsa, da fari ya ɗauka bajintar ta ne ke ɗibansa, amma daga bisani sai ya fuskanci gaba ɗaya Maryama ce burinsa. Tun yana zama ya yi tunani shi kaɗai har ya kai ga ya sanar da amininsa ɗan gwaggwansa wato Lawali. Ba ƙaramin firgita ya yi ba da wannan al'amari, amma ba zai iya bari ya shiga damuwa ba. Sai dai ya gargaɗe shi kada ya bari Sani ya ji labari saboda ba sa ga maciji. Zai iya yin komai don ruguza muradinsa. Duk murɗa-murɗar da wakilansu ke yi kan yadda za su nakasa nahiyar Modibbo yana da labarinta. Don haka, ko da aka zauna teburin shawara ya dage akan ba za a yi abin da suke so ba. Ƙarshe baran-baran aka tashi babu daɗi. Ya lura Sani ya fi kowa asasa gabar da ke tsakani. Sai dai wakilai da shawararsa suke amfani, don haka Sani ke matuƙar jin haushinsa. Wani faffaɗan dutse ne mai yalwar santsi da ɗaukar idanu, gaba ɗaya gefensa wani rairayi ne da yashi mai haske da sanyi, ga wasu tsirrai sun zagaye shi. Zaune take akan dutsen tana burin ta sako daga kai, amma kamar almara da ta taka sai ta koma kai ta zauna saboda santsin dutsen da ke ƙoƙarin janta zuwa ƙasan wanda wasu ƙauyoyi suka gewaye shi masu tsini.
Damuwa ce ta dabaibaye fuskarta cike da tashin hankali. Daga nesa waɗansu mutane take ganowa da ta kasa tantance fuskokinsu, amma a ranta tana jin tasansu. Mugayen sandunan take hangowa a hannuwansu ya fi komai ɗaga mata hankali. Ta san ba makawa ita suke nufowa. Suna gab da cin mata, ta riƙe shi a gabanta. Fuskarsa a sinke cikin rawani, idanunsa kaɗai take gani kamar wancan lokacin. Hannu ya miƙa mata tare da furta, "Sako mu gudu." Dojewa ta yi, ya daka mata tsawa, babu musu ta sako, ga mamakinta ƙauyoyin ba su yi mata komai ba, kuma duwatsun santsinsa ya daina kwasarta. "Na gode," abin da ta farta kenan, sannan firgigit ta farka tare da sakin ajiyar zuciya. Tana tuna mafarkinta, abin da yake faruwa da ita ya fara tsorata ta sosai, kamar yadda ya kasance ga Salihu haka ne ya kasance a ɓangaren Maryama ma. Tunda ta koma sai abin ya soma cin zuciyarta, gaba ɗaya idanunta hango mata idanun mutumin da bata san ko wane ne take yi ba. Tun tana ɓoye abin a ranta har ya kai ta ga furtawa Mariye tare da kwatanta mata shi, tsaf ta gane wanda take nufi, amma sai ta nuna bata ma san ko wane ne ba. Tafa suke cikin daji suna kaɗa shanunsu, lokaci zuwa lokaci sukan yi karo da 'yan rigar arɗo, sai dai kowa hidimarsa yake yi, babu wanda yake kula wani. Maryama ce mai ƙoƙarin faɗin, "Usi, sannunku." Wasu suna amsawa, wasu kuma ba sa amsawa. Ganin ta zaga sosai da shanun yasa ta samu ƙasan bishiya ta zauna don hutawa. Kamar ƙiftawar idanu ta gan shi a gabanta. Murza idanuwanta ta yi a karo na farko, ko don ta tantance mafarki ne ko kuwa gaskiya ne, amma shi ɗin ne a gabanta. Ɗauke kanta ta yi gefe, wani abu na dukan zuciyarta, duk inda ya so su yi magana amma ta ƙi yadda su yi. Ƙarshe kaɗa shanunta ta yi gefe suka nufi gida, sai dai a ranar a sukurkuce ta yi ne. Satin farko an ci kasuwa da 'yan rigagen guda biyu lafiya ƙalau, har ma da ƙulluwar abota tsakanin 'yan matan kowane fanni. Sosai 'yan rigar arɗo suka yi farin ciki, sai nuna Maryama suke yi suna faɗin ita ce sanadi, don haka aka yi ta tururuwar zuwa ganinta, hakan ya tilasta mata komawa gida tun kasuwa bata tashi ba. A sati na biyu, kowa da ɗoki ya fita zuwa kasuwar. Zaune suke ita da aminiyarta, gabanta ƙorai ne masu kyawu an zagaye ta, ana tayawa tana saidawa. Wasu kuma kuɗinsu bai kai ba, Mariya ce ta taɓo ta sakamakon hango mutuminta da ta yi. Ɗauke kai ta yi kafin ta juyo ta ji muryoyinsu su duka biyun. "Na siya, nawa ka siya?" Cewar ta fuskar ta ɗaure babu walwala. Kan ₦50. "Ƙara sai in siyar maka." "Ba zan ƙara ba, kawai ki siyar min." Ta ce, "To ba zan siyar ba." Ya ce, "Don Allah, gaskiya ku ƙara." Mariya ta furta don ganin ta kawo ƙarshen takaddamar. "Na ƙara." Murmushi Mariya ta yi ta ce, "To na siyar maka. Mun gode." Cewar Lawali, Salihu na ankare da Maryama yadda ta haɗe girar samar ta ƙasa, gaba ɗaya ta ƙi bashi fuskar magana duk da ta fuskanci manufarsa. Ƙarshe ma miƙewa ta yi tana faɗin, "Ni zan koma gida." Mariya bata hana ta ba, sai kai da ta ɗaga mata tana jinjina muskilanci irin nata. Shi ko ya bi ta da idanu kawai yana mamakin ta, sai ta ƙara burge shi. A fili ya furta, "Abu mai kyau, ina son wannan abun." Ta ji sarai amma bata waigo ba. A haka kasuwa ta tashi lafiya ƙalau. Dattijai ne kimanin guda shida zagaye da su, sai matasa guda biyu. Daga gani wani muhimmin al'amari suke shiryawa. Matashi na farko ne ya ɗago ya furta, "Ina gama gindaya musu cewar duk wanda ya jagoranci wata nahiya tsakani, to duk wanda ya yi nasara zai zama sarkin wannan nahiya. Na yi amanna ba za su amince ba. Kun ga daga haka sai mu samu hanyar cewa in suka gaza nasara a janye yarjejeniyar shiga nahiyarsu kasuwanci. Na fuskanci nahiyar mu na maraba da sassaucin da tauraruwarsu ta kawo nahiyar mu, kuma hakan ƙofa ce ta rage martabar mu." Wani bahagon kallo Sani ya wurga wa Salihu. Ya gama gano tarko yake son ɗanawa tun lokacin da ya yi katari da shi yana bibiyar 'yan rigar Modibbo. Tarasa ya yi a zafafa yana faɗin, "Wannan ba abu ba ne mai yiwuwa." "A'a Sani, shi fa Salihu ya yi karatu ya fi mu dabara," cewar wani dattijo yana nuna Sani. Nan da nan duka wakilan suka yi na'am da batunsa. Haka aka tashi zuciyar kowa wasai, amma banda ta Sani, don ko dariya baya yi. Kai tsaye gida ya nufa. Ƙanwarsa ya samu Julɗe tana kaɗa nono, ya dube ta. Take wata dabara ta faɗo masa, ya ce, "Julde, wannan fa?" "Na zuwa nahiya ne gobe," ta faɗa kamar ba ta so don ta ƙi jinin wannan sauyi. Ita tun asalinta mace ce mai tsananin kishi da hassada, tana baƙin cikin yadda rigar Modibbo suka fi su komai. Muskutawa yayi ya soma kitsa mata tarkon da za su haɗa.
Ba musu ta amince har da dariyarta, ganin ta bi ya sa ya yi murmushin mugunta, ya zauna ya dinga kitsa mata yadda za ta bi sauran 'yan matan su cimma burinsu. Kafin gari ya yi duhu sun samu haɗin kan 'yan matan Fulani kimanin guda 12. Washe gari suka ɗauki hanyar zuwa rigar Modibbo cin kasuwa. Akasarin 'yan rigar Ardo nono suke kawo su Modibbo saboda nononsu ya fi nasu kyau da maiƙo. Na rigar Modibbo yawanci a tsinke yake kamar ruwa, don haka ake rububin nasu nonon da zarar sun kawo. A wannan satin ma haka ne ya kasance, nan da nan aka soma rububinsa, sai dai ana tsaka da cin kasuwa ne aka soma tsintar gawawwakin wanda tsautsayi ya faɗa wa kansa. Nan da nan gari ya rikice, kafin a farga 'yan rigar Ardo sun fece. Tashin hankali wanda ba a sakawa rana. Maryama ta kaɗi matuƙa, wanda mutanen garinsu suka haɗu a ƙofar gidan mahaifinta suna zanga-zanga akan ya ba su damar zuwa ɗaukar fansa, har suna ikirarin ɗiyarsa ce Sila. Shi kansa ya kaɗu don har da mahaifiyar Maryama cikin waɗanda suka rasa rayukansu. Take ya shiga gwada wa 'yan nahiyar tasa su yi haƙuri a suturta mutanen da suka rasa rayukansu. Bayan komai ya lafa ne aka zauna a teburin shawara. Ƙarshe aka aika da takarda bisa gargaɗi akan kada abin da ya faru ya sake faruwa. Lokacin da saƙo ya isa rigar Ardo, Sani ya cika da takaici don ya so a dakatar da komai. Amma kuma ya sani wani tarkon ne ya dasa mai wuyar kasancewa, don yana da yaƙinin ƙaiƙayin da za su ji a ransu zai rushe ƙudurin Salihu cikin sauƙi. Su ƙi yadda da sharaɗinsa ko da an samu nasarar gasa. An ci gaba da saye da sayarwa tsakaninsu har zuwa lokacin da shekara ta gabato, aka soma gudanar da tsarin gasa wanda ake yi cikin dajin da ya raba tsakaninsu. Gaba ɗaya Maryama ta rame ta fita hayyacinta, ko abinci ba ta ci, sai dai ta zauna ta yi ta tunanin mahaifiyarta. Sarƙar da ta bar mata guda ɗaya ce, ita ce a bar kallo tana share hawaye ko da yaushe. Mahaifinta ya shiga damuwa ƙwarai da gaske har ta kai baya samun sukunin gudanar da al'amuransa yadda suka dace. Ganin hakan ya sa ta tattara komai ta ajiye a gefe, ta soma tunanin tunkarar matsalar da ke gabansu. A can rigar Ardo kuwa, faɗi ake, Salihu, kai ne zaka jagoranci wannan tafiya a wannan shekara, domin duk jarumanmu ka sani wannan shaiɗanin jauren ya ƙarar da su, duk iya surkullenmu mun kasa yanda za mu yi mu kada shi. Jinjina kai yayi ganin an zo wajen da yake buƙata. Na amince zan jagoranta, amma bisa sharaɗai guda biyu. Sharaɗin da na gindaya muku a baya da kuma sharaɗin haɗe rigagen guda biyu a matsayin zama ahali ɗaya. Ba zai yiwu ba Salihu. Tun kaka da kakanni haka muke tafiya, kai baka isa ka sauya mana sheƙa ba. To ko ba zan jagoranta ba, ku nemi wani ya jagoranci nahiyar taku. Gaba ɗaya sai suka yi shiru ganin cewar kaburgar babu wani jarumi kamar sa, amma yaya za a ce wai a haɗe rigagen guda biyu bayan shekaru aro-aro ba a haɗen suke ba. Kan wakilan ne ya ɗaure gaba ɗaya, damuwa da tashin hankali ya bayyana a gare su. Daga can gefe wani dattijo mai shekaru ya miƙe da alama duk ya fi su shekaru. Muryarsa da ƙyar take fita ya furta, mun amince, duk sai jikinsu ya yi sanyi, sanin idan ya gindaya sharaɗi ba mai kaucewa. A matsayinsa na wanda suke girmamawa fiye da kowa a nahiyar. Take taron ya tashi, rayukan wasu a ɓace babu daɗi, musamman irin su Lawali. Lokacin da saƙon rigar Ardo ya iso rigar Modibbo, Maryama ta fi kowa murna, haka ma mahaifinta. Nan da nan ya tara mutanensa ya sanar da su, ai kuwa kamar rigar Ardo ce, wasu sun amsa wasu kuma an fi ƙarfinsu. Sai dai babu yanda za su iya yi da hakan bayan sanya idanu da fatan ganin su wane ne za su yi nasara a wannan gasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so.